To, sabon ciyaman, me zaka ce da wannan zaɓe da aka yi?
Wannan zaɓe ba abin da
Ko da yake farko da ya kamata a san suna da wannan matsayi da aka samu.
To, sunana Jibrin Goma Hamisu. Matsayin da na samu a wannan zaɓe da aka yi shine ciyaman na MOPPAN jihar Kaduna, kuma muna ma Allah godiya.
To, ya ko me zaka ce da wannan nasara da ka samu?
To, wannan nasara, kamar yadda na ce, ba abin da za mu yi sai mu ma Allah godiya, kuma mu gode ma mutane da suka zo suka hango wani abu a gare mu wanda suna ganin za mu iya taimakawa akan abin da ake yi akan wannan sana'a namu.
To, kana tunanin wannan nasara da ka samu akwai wani yanayi ne tsakaninka da mutane koko?
To, yanayin da yake tsakanin da mutane zaman lafiya, domin kowa da kowa muna ɗaukar shi mutanen arziki ne, muna zaman lafiya, babu wanda muka raina, kuma muna da tabbatar cewa mutane ba su raina mu ba. Muna ma mutane godiya ƙwarai da gaske.
To, sakonka na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine waɗannan mutane da suka haɗa hannu suka zo suka zaɓe ni da waɗanda aka zaɓe mu tare, kar da su bar mu haka nan, ba dan sun zaɓe mu ne su ce sun gama ba. A'a, akwai sauran haƙƙi na a nemo mu ko kuma a rinka gaya mana wasu kurakurai ko kuma shawarwari domin samun nasara.